Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Dalilin da ya sa muka sayar da filayen Kano daga bakin Ganduje. Shekarau ya bawa Abba shawara kan rusau. A satin nan batu mafi ɗaukar hankali shine batun rusau da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara a wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnati ba bisa ka'ida ba. Wanda a shekaran jiya cikin dare aka fara rushe wani katafaren ginin filazoji da aka yi a filin Sukuwa. A jiya kuma shi ma cikin dare aka fara rushe ginin hotel ɗin Daula da kuma wanda aka yi a filin Haji Camp. Wayannan rushe-rushe sun biyo bayan sai da kadarorin gwamnatin da tsohuwar gwamnati ta yi ga 'yan kasuwa, wanda tun kafin zuwan Abba ake korafin yawan gine-ginen da ake a filayen gwamnatin da ya wuce minsherin. Wanda irin wannan saide-saide da gine-gine ba bar filayen wasa ba, makarantu, masallatai, kai har ma da makabartu da wuraren ibada. Tun dai kafin zuwan sabuwar gwamnati a yayin yakin neman zaɓe da bayan lashe zaɓen zababben gwamnan Abba K Yusuf ya tabbatar da zai rushe guraren gwamnatin da aka sayawa da 'yan kasuwa ba ka'ida ba. Haka zalika jagora Kwankwasa ma ya ba da wannan shawara ga masu gine-ginen da su dakata, amma suka yi kunnen uwar shegu. Shi ko gwamnan zamanin Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da ake wannan, shi ko gwamnan zamanin Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da ake wannan gargaɗin ga masu gine-ginen da su dakata, a yayin da ya kai ziyarar duba aiki hotel ɗin Daula, ya bayyana aikin da ake ana yin sa ne domin gina hotel ɗin zamani domin gwamnati ta samu kuɗin shiga. Inda gwamnan ya bayyana kadarorin da ake sayarwa ana yin haka ne don Kano ta riƙe kambunta na cibiyar kasuwanci.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani, lokacin da muka shigo, tun da yake kambun jihar Kano shine santa ta ciniki, babu wata jiha, babu wani gari wanda ya zarce Kano a wajen harkar ciniki. An san harkar ciniki a Kano tun ba a haifi Najeriya ba. An san harkar ciniki a Kano tun ba a haifi abin da ake kira Afirka ba. Tun ana ciniki tsakanin Larabawa ta cikin wato hamadar Sahara akan raƙuma ake zuwa kasuwar Kurmi. Sannan babu jirgin sama, babu mota, babu babur, babu keke, sai dai raƙumi da doki da jaki. Tun a sannan ake ciniki da jihar Kano. Saboda haka tun da yake kirarinmu da kambunmu shine ciniki, da muka zo muka ce to wannan kambun ba za mu bari wata jiha ta ƙwace mana wannan kambu ba. Duk abin da za mu yi mu tabbatar da Kano ta ƙara fice akan harkar ciniki, muka ce wannan za mu yi. Da farko sai muka kawo, tun da ana samun matsaloli na tsaro a jihohi da yawa a Najeriya, muka roƙi Allah subhanahu wata'ala da manya-manyan malamanmu da sauran al'umma, muka ce a zo a yi addu'a Allah ya kare Kano daga irin iftila'i da ake samu a sauran wurare a Najeriya. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya kasance Kano a yau ta fi ko'ina a Najeriya zaman lafiya. Domin zaman lafiya shi ne yake inganta, yake bunƙasa ciniki. Saboda haka muka ce to shi kenan, mu zo mu duba irin wurare wanda ake da su na gwamnatin jiha wanda yake sun riga sun mutu, ba a amfani da su, ba sa komai, sai dai masu shaye-shaye sukan shiga waɗannan wurare da ma ɓarayi su ga su kwana. Alal misali kamar wannan hotel. Wannan hotel an bashi fiye da shekara 20 ba a amfani da shi. Saboda haka muka duba girman wannan hotel. Da can wata gwamnatin ta zo ta ɗauki manya-manyan filaye na wannan hotel, ta bayar kyauta, an gina gidaje kyauta. Muka ce to mu ba haka za mu yi ba, tunda abu ne na neman kuɗin shiga. Wannan hotel a kirawo 'yan kasuwa su ba mu shawara ya za a yi a dawo da ruhin wannan hotel ba tare da gwamnati ta ɗauki maƙudan kuɗi ta sa ba. Saboda haka Aka zo aka yi wannan tsari da aka ba 'yan kasuwa, wannan ga naku, gwamnatin jihar Kano ke ma ga naki, amma ku 'yan kasuwa ku za su gina wannan hotel, kuma ku gina wannan hotel irin na zamani ba irin da da ba. To saboda kun ga irin wannan gini da muka gani yanzu shine sabuwar Daula Hotel da ake ginawa ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin jihar Kano. Muna tabbatar muku in Allah ya yarda nan makonni kaɗan za mu zo mu ƙaddamar da wannan hotel kamar da kuke ganin sa. Kuma wannan an kai majalisar zartarwa ta jihar Kano ta tabbatar. Duk wani abu na fannin shari'a an riga an yi shi akan wannan. Saboda haka wannan hotel da yadda Allah kamar yadda aka gina shi zai ƙara haba-habar ciniki a wannan jiha tamu. Amma wanda baya son haba-habar ciniki, wanda yake son tashin hankali, to sai ya kawo bulldozer ya tura wannan hotel. Sai mu gani. To jama'a, assalamu alaikum.
Sai dai ko a lokacin hotel ɗin Daula ɗin tuni Kwankwaso ya mayar da shi wani ɓangare na makarantar kimiyya ta Wudil, wanda Ganduje ya ba da makarantar aka fara ginin hotel ɗin da Abba ya rushe a jiya. A yanzu haka dai rushe-rushen yayi nisa, jama'a gari na ta kwasa ganima, yayin da kuma wani ƙalubale da ake fuskanta shine wasu daga masu kwasa ganima sun fara faɗawa guraren da babu ruwansu, gami da kwakwashe kayan shaguna da ake rushewa, wanda hakan ya sa gwamnan ya ba da sanarwar gargaɗi ga masu faɗawa guraren da ba sa cikin jadawalin.
Allahu akubar, gashi Abba ya yi aiki jiya da daddare. Allah ya ƙara wa gwamnan mu lafiya. Eh, gashi ya zo ya aiki jiya da daddare Haji Camp, inda Ka'aban nan take da ake koya mutane aikin haji. Ganduje ya yanka ya sayar. Gandu Abba ya kwato kayan mu.
Haba, ai mun ji daɗi. Alhamdulillah wallahi. Gari tun safe har yanzu gashi nan ni'ima ta wallahi, ni'ima ta sauka. Kowa baja baja. Kowa yana ta farin ciki.
Ai bati, ai bati.
Daga nan insha Allah. Akwai hajji kyan mata ita ma. Za mu je hajji kyan daga nan, in mun gama da hajji kyan za mu je Bata, daga Bata za mu je flyover can Kano Line, sannan in mun gama da nan za mu biyo.
Yayin cin ganima kenan, muna cin ganima inda ɗan akuyar na ya mana ganima ce nan ta wajen dola.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shayi Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya cikin Wadata Plaza. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
Tuni dai wasu da ke da kaya a shaguna da guraren da suke da irin wannan jan fenti suka fara kwashe kayayyakinsu don gudun kar kayan su shiga ganima.
Malam Ibrahim Sharukan na daga cikin waɗanda suka gamu da wannan iftila'i, inda shagon da ya kama ya zuba kaya aka fara rushe plazar da yake, inda ya asara ta miliyoyi ya fito yana kokawa.
Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ine masa fatan alheri. Allah sa wannan gwamnati adala, gwamnatin aiki, Allah sa ta fara ayyukanta a sa'a alfarma annabi. Ina yi gwamna fatan alheri Abba Kabir Yusuf tare da jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ine masa fatan alheri da dukkan yan Kwankwasiya da dukkan yan uwana musulmi, musamman ma yan jihar Kano, ina kowa fatan alheri. Plaza nan da aka gina ta wacce aka gina akan Rescos bisa ka'ida ba aka rushe ta. Na kama shago har guda biyu, 800,000, 400,000 na kama, sannan na biya kuɗin maintenance 100,000, 900,000. To a cikin shagon na sai kayan decoration, kayan fulawoyi da kayan fitilu da carpet carpet sama da na miliyan 6. Duka an kwashe kayan da na saya a Lagos da wanda na saya a Jidda, duk an kwashe. Kuma ga receipt ɗin da na biya kuɗin da na kama shagon, kuma shi manajan yanzu mun neme shi marasa wannan, kuma fam ɗin su ne. To ina yau kowa fatan alheri a ƙarshen tafiyar gidan biki kamfanin mu, kuma muna da ma'aikata da yawa. To yanzu kuma wanda suka kwashe ganima sun kwashe kayan gaba ɗaya. Ina yau kowa fatan alheri na ku MC.
Sai dai a nasa ɓangaren tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana rashin dacewa abin da gwamnan ke yi. A cewar sa gaggawa aikin shedan ne, ya kamata ya zauna ya nazari kafin fara wannan aiki.
A tsaya a yi adalci a kan wannan al'amari kuma a ga me zai amfana wa al'umma. Kada a yi tunanin yanke wani hukunci don daɗaɗawa wani ko wasu ko don ɓata wa wani ko wasu. Wannan sai jefa mutum cikin dana sani. Kusan hadisi ne ingantacce ma cewar a Hausa muna cewa wato aikin mai gaggawa da kashe ɗan yake haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aikin gaggawa da kashe ɗan ne. Duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi nazarinsa. Idan gwamna ya ga ga wani abu ya zauna da waɗanda suka san wannan al'amari, suka ga abin da ya dace suka yi hukunci. Shari'a ta tabbatar cewa in kai hukunci kana shugaba da adalci aka samu kuskure a ciki, Allah zai baka lada ɗaya. In ka yi daidai lada biyu. So kusan babu asara a wajen hukuncin da shugaba zai in dai ya tsaya ya yi adalci a kan dukkanin al'amura. Kar a tsaya ana waiwayen baya, in shawara ta su ja layi su tsaya su kalli me za su. Duk gwamnatin da ta zo kowa akwai abin da yake kallo a hasashensa shi ya fi wa mutane amfani. Kuma na uku, duk abin da za su nemi waɗanda suke wato ahalin abin, tunda Allah ma subhanahu ta'ala ya ce da mu fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, cewa ku tambayi waɗanda suka san al'amari akan komi kafin ku yi hukunci. Kada a yi yi da ka ba ka ba za a zo a yi da na sani. So na ba su shawara su bi da al'amarin nan cikin nutsuwa, cikin kyakkyawan zato, ba tare da nufaka akan kowane al'amari ba. Su yi abin da sun yarda shi ne daidai, ba ko zai wani daɗi ko zai bata wani, a za su kuɓuta da wajen Allah subhanahu.